الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammaci yau. Muna 14 ga watan Ramadanar hijira 1440. Muna cikin Suratul Mutaffifin. Mun tsaya akan aya ta 28 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 29. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora kuma ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah maɗaukakin sarki ce, innal ladhina ajramu, lallai su waɗanda suka kafirta, suka siffantu da siffofi na laifi na zunubi, kanu sun kasance, yadhakuna, suna masu dariya, minal ladhina amanu, na diga yanayin waɗanda suka yi imani. Wai sun maida muminai su ne abun dariya a rayuwarsu. Wa idza marru bihim, a duk lokacin da suka shuɗe a kansu, yataghamazuna, sai su rinƙa wa juna zunɗe. Wa idzan qalabu, idan suka koma, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, in qalabu, sai su koma, fakihina, suna masu daɗaɗa zancen waɗannan muminan, suna maida su abun dariya. Wa idza ra'awhum, a duk lokacin da kuma suka gansu, qalu, sai su rinƙa cewa, inna ha'ula'i, lalle su waɗannan wai muminan kenan, ladallun, batattu ne, saboda me? Ba su sa al'amarin rayuwar duniya a gabansu ba. Wa ma ursilu alaihim, ba a aike su, su mushrikan, alaihim, akan su muminai, su zamanto musu hafizina, masu kiyaye ayyukansu ba. Fal yawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun. Allah ya ce fal yawma, to a ranar tashi alkiyama sai a ce musu, to a yau kam, allazina amanu, su waɗanda suka yi imani, yadhakuna, su kuma za su rinka dariya, minal kuffari, na diga yanayi na kafirai, abin da suke ciki. Alal ara'iki yanzurun, suna kwance akan gadajensu, suna kallon waɗannan kafiran suna musu dariya. Hal thuwibal kufaru, Allah ya ce to a yanzu idan aka ma kafirai haka, an saka musu ma kanu yaf'alun, abin da suke aikatawa a duniya? Amsar ita ce eh, an saka musu daidai iri abin da suka aikata a duniya. Don haka wa'annan ayoyi na ƙarshen Suratul Mutaffifin ya kamata kowane musulmi ya yi la'akari da su da kyau, saboda siffofin nan da aka siffanta mushrikai da kafurai suna aikatawa, kada shi musulmi ya zamana yana daga cikin waɗanda suke aikata ire-iren waɗannan ayyukan. Alal misal, idan aka ɗauko faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Kaga mutum mumini yana harkan gabansa, yana bautawa Allahnsa, yana kiyaye dokokin Allah, Sai ka maida shi ya zamanto abun dariya, sabida wani yanayin da kaga wannan muminin yana ciki. Alhalin ko yanayi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙatar ya ga bayi a cikin irin wannan yanayi. Misali, mutum yana tafiya, ya sa wandonsa nisfu saq ko ƙasa da haka kaɗan, ya bar gemu, ya sa ƴar ƙaramar hula misali, wanda ke nuna cewa ire-iren waɗannan sa tufafi iri haka ne Allah Maɗaukakin Sarki yake so ya ga maza sun sa. Ko a'a, mace ta sa khimar, ta sa niƙabi, ta sa khimar ɗin yana janyuwa har a ƙasa da makamantan waɗannan abubuwa, sai ka maida ta zamanto abun dariya, abun izgili, abun ba'a. Wannan kayi kama da mushrikai, ka siffanta kanka kuma da siffofi na kafurai. Sa'an nan wannan ɗin yana daga cikin manya-manyan zunubai idan mutum yana aikata haka. Ko ka ga baƙin ciki ya samu ɗan uwanka mumini, a daidai lokacin da zaka taya shi baƙin cikin abin da ya same shi, sai ya zama na kai abun farin ciki ne a wurinka. Ba daidai ba ne. Duk abin da ya samu ɗan uwanka mumini, ya zamana kai ma kana jin wannan abun a cikin zuciyarka na ɓacin rai da makamanci haka. Sa'an nan kuma yin zunɗe ga mutane, wato gulmansu ta hanyar baki ko idanu, ba sa iya ganinka a lokacin da kake wannan gulman nasu. Wannan ma siffa ce, ɗabi'a ce, ɗabi'an kafuran da da ma na yanzu. To idan aka wayi gari musulmi yana aikata ire-iren wa'annan ayyukan, to ya siffantu da munanan siffofi wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu uquba mai tsanani. Haka nan kuma, alal misali, kaga mutum yana aikata aiki na alkhairi, amma saboda kai baka sha'awar irin wannan aiki na alkhairi, baka son wannan aiki na alkhairi, ka ɗauke shi a matsayin wanda bai waye ba. Don kun ga abubuwan da zaka ga ana lissafa su daga cikin abubuwa na wayewa, gaba ɗaya ayyuka ne na sabon Allah. Ayyuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki bai son waɗannan abubuwan, su ne aka ce wayewa. Alhalin ko wayewa, haƙiƙanin wayewa shine ka san ka menene Allah ya haramta, ka rinka barin abin da Allah ya haramta, menene Allah ya wajabta maka, ka rinka aikata. To wannan kai ne wayayye, saboda ka san daɗin ranka, ka san abin da zai cutar da kai, baka taɓa yadda da ka aikata abin da zai cutar da rayuwanka ko lafiyanka ko lafiyan ƙwaƙwalwarka ba. To wannan wani wayewa ya wuce haka? Duk abin da yake za ka aikata abin da zai cutar da lafiyan jikinka ko hankalinka ko ya cutar da makwabtanka ko ƴan uwanka, to wannan wauta ne da kuma ƙauyanci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Idan ka ga mutum yana aikata aikin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, ka ce wannan ɓatacce ne, to wa kake nufi da cewa ya kawo masa wannan ilimi na ɓata? Allah kenan. Wato ka siffanta Allah karan kansa da cewa Allah bai san abin da ya kamata ya gaya wa mutane su yi ba, saboda ya umarci bayansa su rinka aikata abubuwa na gaskiya. To amma mutum ya zo idan yana gaskiya da gaskiya a yau, babu yaudara, babu ha'inci a cikin rayuwarsa, to za a ɗauke shi kawai bai san abin da yake yi ba, jahili ne. To don haka ka siffanta Allah Maɗaukakin Sarki shine ya kawo wannan jahilci. Kun ga wannan kuma kafirci ne kai tsaye. Don haka wajibi ne mu yi hattara da ire-iren waɗannan ɗabi'un da waɗannan halayen, ta yadda a cikin gidajenmu za mu rinƙa koya wa 'ya'yanmu cewa ire-iren waɗannan halayen ba su da kyawu. Su yara idan ba koya musu aka yi ba, za su taso da ire-iren waɗannan ɗabi'u marasa kyawu. Don abin da suke gani Turawa suna yi a TV, da abubuwan da ake yi a rediyo, da ire-iren waɗannan abubuwan da ire-iren su kawai za su siffantu. Sai ka ga yaro ya taso bai san menene musulunci ba, menene abin da yake shirka ba, menene abin da yake idan mutum ya aikata ma kafirci. Kawai abin da yake ganin ƴaƴan Turawa suna yi, haka nan kawai zai taso. Gashi nan an ciccika musu duk abin da ke ɗauke musu hankali a cikin gidaje. To ya za a yi kuma baka koya masa kyawawan halaye da ɗabi'u ba, to ba zai kwaikwayi wa'ancan abubuwan da yake gani ba? Dole ya kwaikwaye su. Don haka mu rinka a majalis ɗinmu, duk inda muke zama, mu rinka faɗakar da juna. Idan ka ga ɗan uwanka ya abin da ba kirki ba, kaman zunɗe da makamantansu, ka faɗakar da shi wannan yana daga cikin siffofin munafukai da kuma kafirai.
Ya ma bawan Allah mumini ba'a da izgili, ka gaya masa wannan siffofi ne na kafirai. Idan muka ɗabi'antu da waɗannan halayen, to sai ka ga wato majalis ɗinmu sun yi kyawu. Muna girmama waɗanda suke bayin Allah muminai, waɗanda suke siffantuwa da siffofin da Allah yake so, muna girmama su, muna karrama su, muna mutunta su. To al'amarinmu zai yi kyawu a duniya da lahira. Allah sa mu gane. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin. Kai ka ce wa'annan mushrikan da suke ta zagin wa'annan mu'minan, kamar an aiko su ne su rinka kulawa da abin da mu'minai suke yi. Me ruwansu? Tunda an kirawo su zo su yi imani, sun yi imani. To ku ƙyale masu imani su ci gaba da imanin su mana. An turo ku ne ku rinka bibiyar abin da suke yi kuna rubutawa? Allah ya ce ban aiko kowa ba ya rinka bibiyar ayyukan mu'minai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce to zai musu irin wannan sakayya. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Ranar gobe kiyama Allah zai sa mu'minai su rama iri dariyan da ake musu a duniya, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'iku su buɗe ƙofofin wuta a daidai lokacin da mushrikai da kafirai suna cikin wannan wutar, sai a ce musu to shikenan ku zo ku fita. Sai sun taso gaba ɗaya suna gudu sun zo su fita, sai sun kusa da ƙofa sai a sake kulle wannan ƙofa, sai mu'minai su musu dariya su ce a to yanzu abin nan da muke gaya muku a duniya bai zama gaskiya ba, dariyan da kuke mana muwa muna ramawa. Alal ara'iki yanzurun, suna kwance akan gadajensu suna kallon abin da ake wa kafurai ana wulaƙanta su, suna ta dariya abinsu. Allah ce to idan aka musu kafuran nan haka, har thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Yanzu idan aka tambaye ka an musu sakayya wanda ta dace da su, me zaka ce? Sai ka ce eh, an musu sakayya da ta dace da su, saboda a duniya sun rinka wa addinin Allah izgili da ba'a, sun rinka ba muminai izgili da ba'a. Don haka me ya kamace su a lahira in ba Allah Maɗaukakin sarki ya musu irin wannan hukuma ba? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To nan ne ƙarshen Suratul Mutaffifin, sai mu shiga Suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ita ma sura ce wanda aka saukar da ita a Makka. Ita ce sura ta 84 a cikin jerin surori na Alƙur'ani, sa'an nan kuma tana ɗauke da ayoyi 25. Ita ma tana faɗakar da game da al'amarin tashin alƙiyama, tana tsoratar da mutane, musamman ga waɗanda su ba su yi imani da tashin alƙiyaman ba. Ta zo kuma da dalilai da hujjoji waɗanda za su ƙara gamsar da mutumin da yake buƙatar gamsuwa akan za a yi tashin alƙiyama, za a yi hisabi. Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da wannan karatu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ta da siffofi na abubuwan da za su faru a ranar gobe ƙiyama, ta yadda idan ka karanta waɗannan ayoyin zai hararo maka da surar al'amarin da zai faru a tashin alƙiyama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin da ya gabata. Idan ka karanta idza sama'un shaqqat, idza sama'un fatarat, idza shamsu kuwirat, zaka ga sura na alamomin abin da zai faru a tashin alƙiyama kamar yadda kake gani da idonka. Allah ya ce idza sama'un shaqqat, a yayin da kaga sammai in shaqqat sun tsatsage. Inshiqaq da infitar da kuma infiraj gaba ɗayansu ma'anansu tsagewa ne da kuma fashewa. Kun ga a can Allah ya ce idza sama'un fatarat, idan sama ta tsatsage. A wata ayar kuma Allah ya ce wa idza sama'un furijat, a yayin da sammai gaba ɗaya aka tsatsaga su. Nan kuma Allah ya ce idza sama'un shaqqat, a yayin da kaga sama ta tsage ta farfashe gaba ɗaya. Wa azinat li rabbiha, sa'an nan kuma ta saurari maganar ubangijinta, umarnin da Allah Maɗaukakin sarki yake mata na tsagewa, saboda ita saman Tana da tsananin ƙarfi ta yadda tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ta ba ta taɓa tsagewa ba, sai lokaci guda ta yunƙuro ta ji kamar ta tsage. Takadu samawatu yatafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. A lokacin da mushrikan duniya da kafiran duniya suka danganta Allah Maɗaukakin Sarki da mallakar ɗa, a wannan lokacin ne sammai suka tsorata har suka kusan tsatsagewa da ƙasa gaba ɗaya. To in ba wannan lokacin ba, ba a taɓa samun lokacin da sammai suka kusan tsagewa ma bare su tsage ɗin. To amma ranar gobe ƙiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai musu umarni na su tsage gaba ɗaya. To su sammai gaba ɗayan, wa huqqat, kuma ya wajaba a kansu su ji umarnin Allah Maɗaukakin Sarki kuma su bi wannan umarni. Shine wa azinat li rabbiha, suka saurari umarnin Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinsu. Wa huqqat, kuma ya wajaba akan ita saman ta saurari umarnin Allah kuma ta bi wannan umarni. Wa idhal ardu muddat, haka nan a yayin da kaga ƙasar muddat, an miƙar da ita. An gane ko? Wai ƙasar duniyan nan idan aka barta a yadda take ɗin nan ba za ta ɗau halittun ba. Don haka sai an miƙar da ita ta yadda wa'annan manya-manyan duwatsu da muke gani gaba ɗaya za su narke su zamanto ƙasa, su koma su cikita ɓangarori na wannan duniyar. A yayin da aka ma ƙasa haka, wa alqat ma fiha, ta jefar da abin da ke cikinta na nauyin gawarwakin mutane gaba ɗaya, za ta fiddo su, mutanen gaba ɗaya za su taso su fita, da abubuwan da ke cikinta na ma'adinai gaba ɗaya za ta fiddo su. Wa takhallat, sa'an nan sai ta wofinta, ya zama na babu komai kuma a cikin ƙasa yanzu. Wa azinat, ita ma ƙasar wato ta saurari umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, lirabbiha, ga Allah mahaliccinta, wa huqqat, kuma ya wajaba a kanta ta bi umarnin Allah, ta saurari abin da Allah zai umarce ta kuma ta yi. To a wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna wa halittunsa da bayansa ikonsa da ƙudurarsa. Shi ya sa ma a nan Allah Maɗaukakin Sarki bai ba da amsar abin da zai faru ba, don a duk lokacin da aka ce idan abu kaza ya yi, idan abu kaza ya yi, to yana buƙatar amsar ashe abu kaza kuma zai faru ko abu kaza zai yi, ko ba haka ba? To Allah ya shafe. Saboda me? Idan aka ce maka da aka kama wane sai aka masa kaza, to kaga labarin ya ƙare. Amma idan aka ce maka da aka kama wane, kai, sai kaga irin abubuwan da aka masa, ba a gaya maka me aka masa ba, to wannan labarin da tunanin ba zai gushe ba a cikin zuciyarka da kwakwalwarka. Kullum za ka rinka sawwara wani abu, mummunan abu ya faru da wane. To shine da Allah Maɗaukakin Sarki ce idan abu kaza ya faru, sammai suka tsage, sa'an nan kuma aka shimfiɗa ƙasa, sa'an nan kuma ƙasar ta fitar da abin da ke cikinta, to babban al'amari zai faru, abun ban tsoro zai faru. Menene zai faru? Allah bai gaya maka ba. Ka rinka duk wani irin tunani wanda yake na abun ban tsoro, abun tashin hankali, abun da yake na masifa da bala'i, duk waɗannan abubuwa ka hararo su a cikin zuciyarka, ba za ka iya kaiwa ga tunanin haƙiƙanin abin da zai faru a tashi alƙiyama na tashi hankali ba. Allah samu gane. Sai Allah ce, ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka, lalle kai ɗin, kadihun, mai aikin wahala ne, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, kadhan, aiki na wahala, famulaqihi, sa'an nan kuma za ka gamu da wannan aiki. Wato abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, shi ɗan adam a rayuwarsa na duniya, tun ran da aka haife shi ya fara gamuwa da wahala mataki-mataki, sabida yadda zai iya gudanar da rayuwarsa yana alaƙa da wahala. To da haka zai ci gaba da wahala a rayuwarsa, yana wahala, yana samarwa kansa abinci da abin sha da tufafi da wurin zama, abubuwan biyan bukatunsa, ya samarwa kansa lafiya da shi da iyalansa, Da makamantansu. Wannan wahalar da kake aikatawa a kullum wayewar garin Allah, kuma kwanakinka suna ƙara raguwa ne, kana ƙara kusantar Allah ne. Kana wahala, kana ƙara kusantar Allah. Wannan wahalar da kake kuma ba za ta tashi a tutan babu ba. Ɗayan biyu: in ma wahala ta samun lada, in ma wahala ta samun zunubi. Duk waɗannan wahalhalun da zaka gamu da su a duniya, ana nan ana sajjala su a cikin littafinka na rubutu. Idan ka yi wahala ta hanyar da take halal, ka samarwa kanka abin da yake halaliya, to sai a rubuta wannan wahalar taka ka yi ta akan aikin da'a, sai a rubuta maka lada. Idan kuma duk wannan wahalar da ka yi, ka yi ta ne akan hanyar da yake na sabon Allah, to shikenan, da ƙarshe ka yi wahala, sa'annan kuma a rubuta wannan wahalar ta zamanto zunubi. Don haka idan aka je ranar gobe kiyama, idan kai mumini ne, wahalar da kai ka nemo halaliyarka ne, hanyar da Allah ya halatta maka ka nema wa kanka abinci da abin sha, wannan hanyar ka bi, sai a ce to shikenan, kai bawan Allah mumini, ka wahala a duniya, ka gaji, zo ka kwanta a cikin aljanna ka yi hutu. Allah sa muna ciki. Idan ko mutum ya zamana cikin masu aikin ta'addanci ne, samun dukiya ko ta wace hanya za a samo, ko halal ko haramun, to wannan kuma idan ya je ranar gobe kiyama sai a ce to lallai ka wahala a duniya, ka gama wahala, amma kuma wahalan da zaka shiga a yanzu gara ta duniya, ka zama kamar tsinken tsire, sai an gasa ta wannan ɓangaren ya gama nuna, sa'annan sai a sake juyawa da wannan ɓangaren kuma a ci gaba da gashi, ko ba haka ba? Ka wahala a duniya, matuƙar wahala, amma ka je lahira kuma abun bai sauya ba, bal na lahirar ma ya fi muni. Don haka idan muka duba rayuwar duniyar gaba ɗayanta wahala ne. Ko da kai sarki ne, ko mai kuɗi ne, kai talaka ne, kai bawa ne, duk yadda ka kasance a duniya dai, wato kana cikin wahala. Don duk sarautarka ba za ka daina ganin abin da zai ɓata maka rai a rayuwanka ba, ba za ka daina fuskantar baƙin ciki ba, ba za ka rabu da rashin lafiya ba, sai ka an waye gari yau baka da lafiya, ko ba haka ba? Duk kuɗinka kuma haka nan. Balma wani lokacin ma wanda yake da hali da wadata ma ya fi shiga cikin damuwa, saboda kuɗi su idan ka zauna ka kwanta, wannan kuɗin ba za su ci gaba da yaɗuwa ba, kuma dole kullum kana kan hidimansu. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana: ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Yaro tun yana ɗan ƙarami zaka ga ya fara shiga wahalhalun duniya. Yanzu alal misali, yaro tun yana ƙarami ya fara zuwa makaranta, da sassafe a tada shi a masa wanka ya tafi nursery daga play group. Wannan ba wahala ba ce? Wai an fara auna masa abin da zai fuskanta a rayuwarsa. Yanzu ana gina masa ne yadda zai samu idan ya girma ya riƙe kansa, ko ba haka ba? To ya fara fuskantar wahalar rayuwa har ya gama nursery, ya je firamare ya kammala, ya kai sakandare ya kammala, ya gama makaranta. Yanzu kuma ya gama matakin farko na karatu, yanzu zai shiga mataki na aiki kuma. Haka zai ci gaba da ayyuka kullum wayan garin Allah. Idan aikin banki ya samu misali, ya tafi aiki tun ƙarfe 7, 7:30, ba zai dawo ba sai ƙarfe 5 har zuwa 10 na dare, wani lokacin har wannan lokacin za a tashi. To wannan duk ana nemar wa, wai mutum yana nemar wa kansa abin da zai rufa wa kansa asiri. Ina daɗin rayuwar wannan wanda ya samu aikin kenan. To wani ya gama ma bai samu aikin ba. Ɗan kasuwa haka nan, basarake haka nan, idan ya fita, kafin ya fito fadarsa ma ana nan ana jiransa. Zai ci gaba da karɓan bayanai a wurin fadawansa da ƙorafe-ƙorafen mutane da waɗansu abubuwa, bayanai dai masu yawa waɗanda suke marasa iyaka. Haka nan rayuwar za ta rinka gudana. Allah maɗaukakin sarki ce duk waɗannan abubuwan ɗan adam na yin su, rayuwarsa kuma tana ƙara kusantar zuwa ga kabari, yana ƙara kusantar komawa ga Allah maɗaukakin sarki. Ila rabbika kadhan famulaqi. Sa'annan zaka gamu da sakamakon abin nan da ka gabatar a duniya na wannan wahalar. Allah maɗaukakin sarki ya samu yi wahalar da za ta amfane mu. Na'am.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Allah maɗaukakin sarki ce, to bayan ɗan adam ɗin ya hau wa'annan matakai na rayuwa, yanzu ya gama rayuwarsa ta duniya, ya koma ga Allah maɗaukakin sarki. Mutane za su kasance ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko su ne waɗanda za a ba su littafin ayyukansu a hannun dama. Abin da zai sa a miƙa musu a littafin a hannun dama, sabida gamsuwa da iri abin da suka aikata a duniya da kuma gamsuwa da irin rayuwar da suka tafi a kai. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce, to fa amma man utiya kitabahu, amma duk mutumin da aka ba shi littafinsa biyaminihi, a hannun damarsa, fasaufa, to wannan ɗin da sannu, yuhasabu, za a masa hisabi, hisaban yasira, kuma wani iri hisabi mai sauƙin gaske, inji Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi hisabi mai sauƙin da za a ma bawan Allah mumini shine laifuffukansa, sabon Allah da ya gaba ɗaya, Allah maɗaukakin sarki sai ya ce masa, to kai bawa na wane kaza, a duniya kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duk waɗannan laifuka ne a duniya, ni na rufa maka asirinsu a duniya, ka tabbatar ka yi su? Sai bawan Allah ya ce, eh ya Ubangiji, na tabbatar na yi. Allah ya ce, to na yafe maka su, kamar yadda na rufa maka asiri a duniya, a yau kuma ba zan kunyata ka na kai ka wutar jahannama, na gafarta maka, je ka aljanna. Ka yi ƙoƙari ai, ka yi imani, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka. Waɗannan ƙananan laifukan da ka aikata, shaiɗan ya rinjaye ka, hawan nafsu ya shigo ciki, da waɗansu shaiɗanun mutane sun ɗan rinjaye ka, to waɗannan ba su kai a kai ka wutan jahannama ba, je ka aljanna. Annabi ya ce, amma duk wanda aka ce za a bibi ayyukansa ƙanana da manya, to wannan mutumin sai an masa azaba, ba zai taɓa tsira ba. Idan Allah maɗaukakin sarki ya so ka da rahama, sai Allah maɗaukakin sarki ya rufe maka manya-manyan zunuban gaba ɗaya, ya zama na kawai sai dai a lissafo maka su a jumlace, sai Allah maɗaukakin sarki sa'an nan ya maka rahama. Amma da zaran an ce kuma za a bi ɗaya bayan ɗaya, to ɗan adam ba zai tsira ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Wa yanqalibu, sa'an nan sai ya juya ya koma, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, masruran, yana mai farin ciki. Wa'insu malamai suka ce iyalansa da ya rayu da su a duniya da suka shiga aljanna, zai koma ya je ya kasance a tare da su yana mai farin ciki. Wa'insu kuma suka ce a'a, iyalansa da aka tanada masa su a cikin aljanna. Don kun ga shi namiji idan ya je aljanna, Allah maɗaukakin sarki ya tanada masa iyalai a cikin aljanna. Sawa'un wa'annan da suke a duniya, matansa na duniya sun shiga aljanna, ba su shiga aljanna ba, shi bai yi asara ba, akwai dama wa'ansu can an tanada masa. An gane ko? Shi yasa idan ka zo sallantar gawa, idan gawa namiji ne, daga cikin addu'o'in da zaka masa, Allahumma abdillahu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahli, ko ba haka ba? Ya Allah, ka musanya masa gidansa da zai samu a lahira ya zama gidan ya fi gidansa na duniya, ka haɗa shi da kuma mata waɗanda suke sun fi mata na duniya. Amma na mace ba za ka mata wannan addu'an ba, wa ahlan khairan min ahliha, a'a, ba za ka mata wannan addu'a ba. Dan duk matar da ta shiga aljanna, mijinta ya shiga, to mijin nan nata shine na duniya, shine mijinta a aljanna. Ba za a kawo mata wani miji na hurul aini ba, babu. Mace ba ta da hurul aini. To don haka, ko ma matansa na duniya ne, ko a'a hurul aini na aljanna, A taƙaice dai zai koma ya shiga a cikinsu, ana farin ciki, ana walwala, ana jin daɗin aljanna. Wannan shine ɓangaren muminai kenan. A nan kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta muminai a duniya da cewa suna cikin baƙin ciki da fargaba da tashin hankali don abin da suka fuskanta a nan gaba. Ba su san wani irin rayuwa ne za su fuskanta a nan gaba ba. Don Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa muminai a duniya a ranar gobe kiyama za su rinka cewa inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Bayan sun shiga aljanna suna fara'a, suna hira da iyalansu, sai su ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Lalle mu mun kasance kafin mu zo lahira a duniya kenan, fi ahlina, a cikin iyalanmu, mushfiqina, a tsorace muke. Ko da ka zauna da iyalanka, abun farin ciki ya same ka na ƙanƙanin lokaci, idan ka fara tunawa to akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi, akwai abubuwan da za su faru bayan mutuwa, sai ka ji hankalinka ya tashi. Abin da zai ɗan kwantar maka da hankali idan ka ji haka ya faru, ka tashi ka yi alwala ka ɗauko Alƙur'ani, ka tashi ka yi alwala ka kama ƙiyamun laili, ka tashi ka yi alwala ka kama zikirin Allah. To wannan zai ɗan kwantar maka da hankali. Wannan ɓangaren waɗanda suke tunanin lahiran fa. Amma da yawa daga cikin duniya ai idan suka koma a cikin iyalansu ba sa tunawa da lahira. Babu wanda kake tunanin a'a yanzu fa zan mutu, za a ɗauke ni a je a sa ni a cikin kabari, sa'an nan kuma ban san abin da zai biyo ba, bare maka ga yana ma kansa ƙiyamun laili. Ba a cika samu haka ba. Sai waɗanda suke so ɗin suna cikin damuwa game da tashin alƙiyama. To ire-iren su kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so. Su ne waɗanda suke bayin Allah na ƙwarai, su ne waɗanda kake jin Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Su waliyan Allah babu fargaba a game da su kuma babu baƙin ciki. Su ne waɗanda suka yi imani suka kasance suna da tsoron Allah a cikin zukatansu. A kowane lokaci akwai wannan tsoron Allah yakan motsa a cikin zukatansu. Ko yana zaune shi kaɗai, tsoron Allah zai motsa a cikin zuciyarsa. Yana zaune a cikin iyalansa, tsoron Allah zai motsa a cikin zuciyarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To ire-iren waɗannan mutanen su ne za ka ga a kullum suna aikata abubuwan da Allah yake so. A kullum kuma za su tilasta iyalansu aikata abin da Allah yake so. Za su ƙaurace wa haramun, kuma za su umarci iyalansu ƙaurace wa haramun. To shi ne dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki zai saka musu da farin ciki ranar gobe kiyama. Saboda me? Sun kasance suna cikin tashin hankali a duniya. Don haka Allah yana buƙatar kada ya zamana sun tarar da kansu a cikin tashin hankali a duniya, haka nan ma a lahira su kasance a cikin tashin hankali. Allah ce kai lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Tun lokacin mutuwansu Allah zai sa mala'iku su musu bishara, su gaya musu a'a, ko duk abin da ake jin tsoro ku ba ku a ciki, ko ƴan aljanna ne. Mun san abin da kuke yi a duniya, mun san ayyukanku, mun rubuta, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadunku. Amma ɗan adam ba za a taɓa gaya masa haka ba, ko da yana daga cikin ƴan aljanna kai tsaye, sai lokacin da ya zo mutuwa. A lokacin da ya zo mutuwa, wa'annan mala'ikun da za su zo ɗaukar ransa, su za su fara musu albishir cewa ya zo mataki na ƙarshe a duniya, zai shiga mataki na farko kuma a lahira. To yanzu wannan matakin da zai shiga mataki ne na samun rahmar Allah. Allah sanya mu a ciki. Su kuma waɗanda suke masu saɓon Allah, waɗanda za su gamu da baƙin cikin lahira, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ai sabida sun kasance a duniya suna masu farin ciki, ba su taɓa fuskantar baƙin ciki a cikin iyalansu ba, ba su taɓa zama su tuna al'amarin lahira a cikin zukatansu ba. Don haka su kullum idan suka koma suna cikin farin ciki da jin daɗi, su da iyalansu suna kan ɗa'ar Allah, a'a suna kan saɓon Allah, wannan ba matsalar su ba, ba dai sun samu biyan buƙata ba. In ka ga kafiri ko munafuki a cikin baƙin ciki, to bai samu biyan buƙatar duniya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Shi yasa Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura.
Amma mutumin da aka ba shi littafinsa wara'a zahrihi, a bayan bayansa, shi kafuri kafin a miƙa masa littafinsa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mala'ika ya kama hannunsa na hagu, sa'an nan kuma ya tsoka a daidai ƙirjinsa, sai hannun ya fito ta baya, sa'an nan sai a murɗa wuyansa da ƙarfi, ƙeyarsa ta koma ta inda goshi yake, goshi ya koma ta inda ƙeya take. Sa'an nan sai a miƙa masa littafinsa a hannun hagu a wannan lokacin, a ce masa, "To karanta." Allah sa mu gane, Allah tsare mu. To kaga duk mutumin da aka masa irin wannan uƙubar a wannan lokacin, shi da kansa ya san abin da zai biyo baya babu alkhairi ko? Min babi aula dama tun lokacin mutuwarsa, tun lokacin mutuwarsa, kamar yadda mala'iku suke wa muminai bishara, haka nan su ma kafuran mala'iku za su zo su musu bishara da wutan jahannama. Kowane mutum idan ya zo mutuwa, daga lokacin mutuwarsa zai gane ina ne makomarsa. Daga nan kuma abin da zai biyo bayan wannan shi ya fi muni har zuwa lokacin da zai shiga jahannama. Wutan jahannama kuwa kullum ƙara zafi take yi. Allah tsare mu. Allah ya ce, "Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi," amma duk wanda aka miƙa masa littafinsa a bayan bayansa, fasaufa, to da sannu, yad'u thubura, zai rinƙa kiran halaka. Ana miƙa masa wannan littafi ya ce, "Ni na halaka, na gama lalacewa, na shiga uku na." A wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki ce, "La tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira." Ko ƴan wuta a yau, kada ku kira ma halaka guda ɗaya, a'a, ku rinƙa kiran halakoki, halakoki, halakar da yawa take akan ku ai. Idan ka tsaya kana cewa na halaka, na halaka, a'a, ai ka taƙaita wannan lafazin, ka ƙara faɗaɗa shi, ka rinƙa kiran halakar da yawa. Wa da'u thuburan kathira. Allah tsare mu. Wa yasla sa'ira, daga nan kuma sai a shilla shi a cikin wutan sa'ir, wutan jahannama. Saboda mai Allah ce, innahu kana, lalle shi ya kasance, fi ahlihi, a cikin iyalansa a duniya, masruran, bai taɓa baƙin ciki a game da al'amarinsu ba. Ya ga wai iyalansu sun aikata abin da yake saɓon Allah, hakan ya dame shi, bai taɓa fuskantar haka ba. Ya zauna a cikin iyalansa, ya yi tunanin al'amarin Allah, ya yi kuka ko ya yi baƙin ciki ko ya yi tunanin abin da zai fuskanta ya gyara ayyukansa. A'a, shi kafiri bai taɓa haka ba. Shi yana nan kamar dabba. Dabba idan ta ci ta ƙoshi, ta koma cikin garke, akwai abin da ke damunta kuma? Babu abin da ke damunta. Dama buƙatar ta kawai ta samu abinci ta ci ta ƙoshi. To haka nan kafiri yake. Buƙatarsa kawai ya samu abun duniya. Idan ya samu abun duniya, to duk abun farin ciki ya gama samun shi kam. Bai san baƙin ciki na jiransa ba. Innahu zanna, lalle shi ɗin ya yi tunanin an lan yahura, shi ba zai dawo zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Abdullahi ibn Abbas yake cewa, ban taɓa sanin ma'anar yahura ba, sanda har na ji wata balarabiyar ƙauye tana cewa ‘yarta, "Hore, hore, hore, ya wance, ki dawo, ki dawo, ki dawo." Sa'an nan sai ya gane cewa a sai yahuran nan wato dawowa. Wai shi kafuri bai taɓa tunanin bayan mutuwarsa za a tada shi ya dawo wurin Allah Maɗaukakin Sarki ba. To yanzu gashi an tada shi ya dawo wurin Allah. Allah ce, bala, haka nan al'amari yake, inna rabbahu, lalle shi ubangijinsa, shi kafirin kenan, kana, ya kasance, basiran bihi, mai cikakken masaniya game da abubuwan da yake gudanarwa a duniya. Wato babu abin da ya shige wa Allah Maɗaukakin Sarki duhu a cikin abubuwan da bayi ke aikatawa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik, wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, inna Allah bi kulli shay'in alim. Baka gani ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Babu abin da yake shige masa duhu. Babu wata ganawar da mutane biyu za su yi face Allah shine na ukunsu. Babu waɗansu mutane uku da za su haɗu suna ganawa face Allah shine na huɗunsu. Babu abin da yake adadi na sama da uku Face Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da su, ko kuma adadi na ƙasa da mutane biyu, mutum ɗaya kenan ko? Ko da mutum ɗaya ne yake zaune, Allah shine na biyunsa. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu, yana tare da bayinsa ɗaya bayan ɗaya, in ma jama'a ne yana tare da su duk inda suka kasance. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, sa'annan sai ya ba su labarin abin da suka aikata da suka haɗu, ko abin da suka tattauna da suka haɗu a duniya. Ranar gobe kiyama zai ba su wannan labari, don shi Allah Maɗaukakin Sarki ba abin da bai sani ba. Allah sa mu gane. Na'am.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, fala uqsimu bishafaq, ina rantsuwa da shafaƙi. Shi shafaƙi shine wannan ja da ake gani a ɓangaren yamma lokacin da rana ta faɗi. Daga gab da faɗuwar rana zaka ga ta shiga wani yanayi, wani yanayi kaman giragizai hakan nan, kaman hazo-hazo hakan nan, amma zaka ga ya koma da launi ja. To wannan shine shafaƙi. Shi wannan shafaƙin kuma ba zai ɓace ba har sai lokacin da isha yayi. Da zaran kaga shafaƙi ya ɓace, to lokacin sallar isha'i yayi. To Allah Maɗaukakin Sarki ce yana rantsuwa da wannan yanayi. Don Allah Maɗaukakin Sarki, duk waɗannan abubuwa da muke gani halittun Allah ne. Ya ga dama ya rantse da duk abin da ya ga dama. Wani lokaci ma ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." Ko ba haka ba? Na rantse da mahaliccinka, na rantse da rayuwanka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki ce, fala uqsimu bishafaq. Ita la ɗin nan sila ce, tana ƙara ƙarfafa wannan rantsuwan. Fa uqsimu bishafaq, ina rantsuwa da shafaƙi. Wal laili, haka nan ina rantsuwa da dare, wa ma wasaqa, da abin da daren ya tattara ya kumsa. Shi dare yana tattare da abubuwa da yawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce, fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Ina rantsuwa da abubuwan da kuke gani da ma abubuwan da ba kwa gani, duk ina rantsuwa da su. Yanzu idan dare yayi, ba ɗan adam ke kaɗai ke shiga gidansa ba. Dukkan halittu idan dare yayi ƙoƙari suke kowace halitta ta koma a makwancinta. Sai waɗanda suke ‘yan ta'adda, an gane ko? ‘Yan ta'adda su ne masu fitowa da dare, waɗanda suka yi kamanni da macizai. Kaga maciji shi mafi yawa da dare yake fitowa ko? To haka nan waɗanda suke maɓarnata su ma da dare suke fitowa, ɓarayi, ‘yan fashi da makami da makamantansu, idan dare sukan fito. Amma ga ƙa'idar halittar ɗan adam wanda yake lafiyayye, yana buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba mahaukaci ba, ba ya sha kayan maye ba, to idan dare yayi kowa ƙoƙari yake ya koma gidansa. To shi yasa Allah ya ce wal laili wa ma wasaqa, da dare da kuma abin da dare ya kumsa, tunda shi wannan dare idan ya zo yakan bibiyi duniya gaba ɗaya, ko ina akan yi dare. To a yayin da aka yi daren nan, kowane yanki, kowace al'umma suna nan ƙoƙari su kimtsa kayan su koma su shiga a kwanta. To wannan yanayin Allah Maɗaukakin Sarki ce yana rantsuwa da wannan yanayi. Wal qamari, haka nan Allah ya ce ina rantsuwa da wata, idza tasaqa, a lokacin da wata ya kammala, wato wannan ƙwallo na wata ya gama shika, daren 13, 14, 15. A daren 14 ne yake gama kammaluwa. Shi yasa ake kiran waɗannan kwanaki uku ayyamul bid, ko ba haka ba?
Ranaku ne, dararraki ne waɗanda suka fi sauran dararraki gaba ɗaya haske. Daren 13, daren 14, daren 15. To a wannan lokacin idan ma ba ka mai da hankali sosai ba, za ka ga kamar wannan lokacin gaba ɗaya wata daidai take, amma ba ta kammaluwa sai daren 14. Daren 13 ta gama kammaluwa, saura ɗan ƙalilan. Daren 15 ta fara ɗan raguwa da kaɗan, shi yasa ba za ka iya gane ma raguwar tata ba. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce a yayin da wata ta gama kammala haskenta a daren 14 nan, Allah yana rantsuwa da wannan yanayi. Menene amsar rantsuwar? Allah ya ce latarkabunna, wallahi lalle za ku rinka hawan ɗabaƙan, mataki, an ɗabaƙin, daga wani mataki, mataki zuwa mataki, matakaiya na rayuwar duniyar nan. Kamar yadda Allah ya ce innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, lalle haka nan zaka rinka bibiyar rayuwar duniyar nan mataki mataki har a kai ga rayuwar lahira. To wa'annan matakayyar akwai buƙatar ɗan adam ya yi taka tsantsan. Ɗan adam zai hau matakin akwai, zai hau matakin babu, zai hau matakin jin daɗi, zai hau matakin wahala, zai hau matakin samartaka, zai kai matakin kuma wanda yake na tsuha, zai hau matakin lafiya, zai hau matakin rashin lafiya, zai hau matakin farin ciki, zai hau matakin baƙin ciki. To duk waɗannan matakayyar Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse sai ɗan adam ya hau su ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan kuma waɗansu malamai suka ce a'a, ana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarkabunna tabaqan an tabaqin. Shi tabaq wato fefe nan shi ake kiran tabaq. Ita duniya tana nan a matsayin tabaq, haka nan sama ta ɗaya, sama ta biyu. Wai Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hau wa'annan samman gaba ɗaya guda bakwai ɗin nan, sai ya haye su, saboda za a yi Isra'i da Miraji da shi. Latarkabunna tabaqan an tabaq, sai ka hau sama akan sama, sama akan sama, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, ya kai ɗan adam, kana cikin gafala, kana cikin rafkanuwa game da rayuwanka, amma kana sane da cewa Allah Maɗaukakin Sarki a lokacin da ya halicci ɗan adam, sanda ya tura mala'ika ya zo ya rubuta abin da zai faru a rayuwansa da adadin kwanakinsa da sama abin da zai samu a duniya da abin da zai same shi. Sa'an nan kuma a rubuta shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, a rubuta kuma ajalinsa. Wannan mala'ikan, amma wannan ɗan adam mataki farko mala'ikan zai tafi. Sa'an nan Allah ya turo mala'ikan da zai zo ya zauna da wannan jariri a cikin cikin mahaifiyarsa, ya rinka kulawa da lafiyansa, yana kwantar da shi, yana tada shi, yana ba shi abinci. Duk ɗan adam ɗin bai san wannan lokacin iri gatar da ake masa ba. Kawai an aza haka nan kawai da zaran jariri yana cikin cikin mahaifiyarsa, haka nan zai ci gaba da rayuwa, babu wanda yake tallafa masa, babu komai. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mala'ikan da zai zo ya rinka kulawa da shi har zuwa lokacin da zai kai minzilin da za a haife shi. To sa'an nan idan aka haife shi ya kai shekarun balaga, wannan mala'ikan ya rabu da shi. Da zaran ya kai shekarun balaga, sai a turo masa waɗansu mala'iku kuma waɗanda za su zo su rinka rubuta ayyukansa ɗaya bayan ɗaya. Idan aikin alkhairi ne, ga mala'ikan da zai rubuta; idan aikin sharri ne, ga mala'ikan da zai rubuta. Haka zai ci gaba da rayuwarsa har zuwa lokacin da ajalinsa ya zo. Idan ajalinsa ya zo, waɗannan mala'iku guda biyu tafiya za su yi suma. Idan suka tafi, mala'ikan mutuwa zai zo, shi kuma zai kasance tare da mamashi, ya karɓi ransa, yana nan tare da shi har zuwa lokacin da za a kai cikin kabari a binne shi. Idan aka binne mamashi, to shi kenan mala'ikan mutuwa sai ya rabu da shi, sai Munkari da Nakiri su ne za su zo su fara masa tambayoyi. Idan aka masa tambayoyi, gwargwadon abin da aka tambaye shi da abin da ya ba da amsa, in ma mutumin kirki ne ma, in ma mutumin banza ne, duk dai zai ba da amsar da ta dace da shi. To su ma sai su rabu da shi. Daga nan kuma haka za a ƙyale shi a cikin kabari yana kwance. In ɗan aljanna ne, za a buɗe masa wata ƙofa daga aljanna, ya fara samun iskar aljanna da ƙamshin aljanna da ya fara morewa daga nan. Idan kuma ɗan wuta, daga nan ne za a ɗan Hudo masa da wani pipe ɗin zafin wutan jahannama ya fara ɗanɗanawa kafin a yi tashi alƙiyama. Allah tsare mu. To shikenan, idan ana tashi alƙiyama, waɗannan mala'iku guda biyu da suka kula da ayyukansa a duniya za su sake dawowa. Suna zuwa kuma sai su raka shi, wannan ya sa shi a gaba, wannan kuma a matsayin mai shaida. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid." Waɗansu malamai suka ce wannan hadisin shi yake fassara latarkabunna tabaqan an tabaq. Ɗan adam zai hau mataki bayan mataki, yanayi bayan yanayi a rayuwarsa, tun ran da aka halicce shi a cikin cikin mahaifiya har zuwa ran da za a yi tsayuwa na tashin alƙiyama. Sa'an nan kuma bayan nan sai ya zama ya san ina ne makomarsa, in ma aljanna ne, Allah sa nan ne makomar mu, ko kuma ya zama na wuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Wa'in suka ce a'a, abin da ma ayar ke nufi, iri faɗin Allah maɗaukakin, Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Latattabi'unna sunana man kana qablakum." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku al'ummata, za ku bi sunnar mutanen da suke gabanin ku, shibran bi shibrin, zira'an bi zira'i, za ku bi sunnar su taƙa bayan taƙa, zira'i bayan zira'i. Hatta walau dakhalu dabba hujrin la dakhaltumuhu. Har da ashe inda magabatan nan naku za su je su shiga ramin damo, to daga ƙarshe kuma sai kun je kun shiga wannan ramin damo. Sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahlul kitabi, Yahudu da Nasara su kuke nufi? Annabi ce, to wa'anne ne magabatan naku in ba su ba? Malamai suka ce to wannan hadisin shine abin da ke fassara wannan ayar, latarkabunna tabaqan an tabaqin. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗakar da mu wai za mu rinƙa bibiyan iri abubuwan da Yahudu da Nasara suke aikatawa tun a da har yanzu, mu ma za mu tafi iri wannan tafiyar. Ta yadda su wa'ancan ɗin abin da suka yi ire-iren wa'annan abubuwan sai mun yi su. Hatta da ashe a da ɗin su Yahudu da Nasara sun je daga ƙarshe suka shiga ramin damo. To ba yadda za a yi mu kashe mu sai mun shiga wannan ramin damo. Abun nufi a nan, ayan nan tana faɗakar da mu game da rayuwarmu. Idan ma magana ne na wato yadda za mu hau matakai na rayuwar duniya, bayan lafiya akwai rashin lafiya, bayan wadata akwai talauci, bayan samartaka akwai tsuha da makamantansu, duk dai ɗan adam ya yi hattara. Idan ma ko game da yadda mala'iku za su rinka karɓan juna akan yanayin tafiyar rayuwanka, to wannan ma dai ya zama na ɗan adam ya yi hattara. Idan ko game da sunnar magabata, to wannan ma wajibi ne a yi hattara. Don kaga a rayuwar nan da muke tafiya, idan za a tambaye ka a yau, muna bibiyar tafarkin Yahudu da Nasara, wace amsa za ka ba da? Za ka ce e ko a'a? E mana. In ma baka ce e ba, to ka san ka ma kanka ƙarya. Idan kana so ka gaya wa kanka gaskiya, sai dai ka ce e, muna bibiyan tafiyar Yahudu da Nasara. To wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana kashedi akan ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kula da kyau. Amma idan aka tambaye ka ashe dukkan duniya kowa yana bin Yahudu da Nasara, za ka ba da amsar e ko a'a? A'a, ba kowa ba ne. Akwai waɗanda kwata-kwata ba sa biye wa Yahudu, ba sa biye wa Nasara. Ko ba haka ba? Amma su ɗin ƙwara nawa ne a cikin duniya? Shi yasa mafi yawa idan ana magana, ana magana ne da waɗanda suka fi yawa. Annadiru la yuqasu bihi, haka aka ce ko? Abin da yake ɗaiɗaiku ne, bai cika faruwa ba, ba a ba da misali da shi. Idan ka auna mutanen duniya a yau, waɗanda suke bibiyan tafiyar Yahudu da Nasara su ne 90, in ba su kai 90 da wani abu ba. Waɗanda suka ƙaurace wannan tafiyar su ne watakila mutum 1 zuwa 10 idan an samu. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ina ne makomarsu su, menene matsayinsu a wurin Allah. Allah ya ce su ne al-maghdubi alaihim, su ne kuma ad-dallin. Daga waɗanda Allah ya fushi da su, sai waɗanda suke ɓatattu.
Ko ba haka ba? Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ayoyi ga sunan sun fi a ƙirga waɗanda suke mana kashedi kada mu bibiyi ɗabi'un Yahudawa, kada mu bibiyi ɗabi'un Nasara, kada mu rinka lamunta da su. Amma duniya sai muka koma yanzu muka ce su ne masu hankali, su ne wayayyu, su ne masu dabara, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Idan ba Yahuda ya yi abu ko ba Nasara ya yi abu, to in ba ka yi ba kai ka zamanto ba ƙauye. La tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin, annabi ya ce. Sai mutane an koma ana bibiyan waɗannan mataki mataki. Ba wai annabi yana gaya mana mu bi su ba fa, yana mana kashedi ne mu yi hattara, mu kame, mu dawo daga wannan tafiyar da muke yi. In ba haka ba, ba za mu kai labari ba, ba za mu kai labari ba tabbas. Dole mu koma mu dawo mu yi tafiyar Alkur'ani, tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Idan suka ga dama su kira mu ƙauyawa, su kira mu wawaye, su kira mu marasa hankali, mahaukata, an riga da an kira sahabbai haka. Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu ko qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Idan aka kira wasu aka ce ku yi imani kamar yadda sauran mutane suka yi imani, su ce a yanzu za mu yi irin imani nan na wawaye. Mutane kana ganin su nan suna tafiya buya buya haka nan kawai, wando a sama, hula kaza, ba su ma san menene rayuwar duniya ba. Mu yi imani da su mu rabu da duniyar nan namu da yadda take da daɗi haka. Haka nan abin da suke faɗi, sun kira sahabbai wawaye. Allah sai ya ce ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Ai su ne wawaye ma. Idan kana so ka ga tataccen wawa, to ka kalli waɗannan kafiran, su ne wawaye. Saboda me? Mutumin da yake ganin aikin da zai kai shi wutan jahannama, yana kutsawa akan wannan aikin dare da rana, wannan mutumin yana da hankali? Ko bugegge ko wanda ya sha kayan maye ba zai sa kansa a cikin wuta ba. To su rashin hankalinsu da haukansu ya wuce kima. Allah ce wa'annan da suke bin Alkur'ani sau da kafa su ne wayayyu. Amma ba za a taɓa gane hakan ba sai ranar gobe kiyama, idan aka je aka yi hisabi, yan aljanna suka je aljanna, yan wuta suka tafi wuta, to nan za a gane wa'anne ne ƙauyawa, wa'anne ne kuma wa'anda suka waye. Allah ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaqa fama lahum, wai me ya same su su kafiran, la yu'minu, ba sa imani da Allah ne, ba sa imani da annabin Allah, bayan dalilai sun bayyana ƙarara, hujjoji, halittar su aka yi, sa'an nan ko za su mutu za su tashi bisa ga ayoyin da aka karanta, me yasa ba za su yi imani? Abun mamaki. Wa idza quri'a alaihimul qur'anu, idan kuma aka karanta musu alqur'ani, la yasjuduna, ba sa kaskantar da kai a gaban wannan alqur'ani, ba sa yin sujada. Yin sujada yana nuna cewa ka yi tawazu'i, ka kaskantar da kanka a gaban Allah. To su ba sa yin haka. Amma su muminai, wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Idan aka karanta musu ayoyin Allah mai rahama, suka ji ayoyin Alqur'ani, kharru sujjada, sai su faɗi su yi sujjada, wa bukiya, suna kuka. A karanta maka ayan Alqur'ani kai kuka, sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi da rahamarsa. Balil ladhina kafaru, wai shin ba su yadda da ayoyin Alkur'ani ba? Allah shi bal a'a, ba haka ba ne. Su dai kawai abin da ya jawo musu wannan rashin imani, yukazzibun, allazina kafaru yukazzibun, su waɗanda suke kafirai dama ɗabi'ar su ƙaryata duk abin da wani annabi ya zo da shi. Duk abin da annabi ya zo da shi, ɗabi'ansu su ƙaryata wannan annabi. Haka nan suka gada iyaye da kakanni, haka nan ɗabi'ar kafiri yake. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah madaukakin sarki ce shi Allah a'lamu, wallahu a'lamu bima yu'un ko? A'a, wato ina duba abin da ke cikin Alkur'ani ne, kuskuren inji. Kaga nan Ya rubuta, suka rubuta wallahu ala a'lamu bima yu'un. Abinda aka rubuta a nan kenan. Wato ala ɗin nan babu ita. Shi yasa Alqur'ani, wato Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kun ga dai rubutun sun fito karara, amma kuma abin da ya rubuta ba haka ba ne, akwai ƙari na ala. Ba zai taɓa yiwuwa a yi ƙari a cikin Alqur'ani ba a gane ba. Wallahu a'lamu, Allah shi ya fi kowa sanin bima yu'una, abin da suka kulla a cikin zukatansu. Alwi'a'u shine jaka ko salka inda za a sa kaya a adana, ko ba haka ba? To zuciyar nan tana nan kamar jaka a jikin ɗan adam. Duk abin da kai tunani ko ka tsara a rayuwanka, za ka ajiye shi a cikin zuciya, sai ka kulle, ka rinka fitar da shi ɗaya bayan ɗaya, lokaci zuwa lokaci, ko ba haka ba? Allah ya ce to ya san, Allah ya fi kowa sanin bima yu'una, abin da kafuran nan suka kulla a cikin zukatansu na ƙaryata annabawan Allah, na kuma ƙulla gaba a cikin zukatansu na ƙiyayya ga annabawan Allah da kuma ƙiyayya da addinin musulunci. A wata aya Allah maɗaukakin sarki ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar, ko ba haka ba? Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamila min al ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah ya ce abubuwan da kuke gani a tare da su na wulaƙanta ku da musulunci, da kisan gillan da suke muku, da ta'addancin da suke muku, Allah ya ce kaɗan ne na ƙiyayyarsu suka bayyana muku. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da suka ɓoye a cikin zukatansu ya fi haka girma. Ko ba kwa ganin abin da ke cikin zukatan kafirai? Allah ya ce to amma shi ya sani kuma zai musu sakayya kai. Fa bashirhum, Allah ya ce ka musu bishara. In ka ji an ce bishara, mai za ka yi tunani? Ba abun farin ciki zai same su ba kenan? Allah ya ce amma wannan bishara bi azabin alimin, ta azaba ce mai raɗaɗi. Bishara ce ta azaba mai raɗaɗi. Ana musu dariya, an fara musu magana wanda take ta ba'a tun a nan duniya. Illal ladhina amanu, Allah ce amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum ajrun, su suna da wata iri lada, ghairu mamnun, wanda ba ta yankewa ranar gobe kiyama. Idan ka shiga aljanna babu ranar ƙarewa. Abincin aljanna babu ranar ƙarewarsa. Abin shan aljanna babu ranar ƙarewarsa. Matan aljanna ba sa mutuwa, ba sa rashin lafiya, ba sa tsuha. Kai ma haka nan ba za ka taɓa tsuha ba. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce daɗin aljanna babu ranar yankewansa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu aljanna. Abinda muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, yana tambaya.
To, Allah sa na sani.
Kuma aka zo ana yin tarawih ɗin nan, sai da ko su aka yi sallama, in ka sai ka sake yin niyya ko wani in ka farko ya wadata?
Eh, kana iya ɗaura niyya a karon farko. Wannan ma ka ɗaura niyyan sallan tarawihi sai inda liman ya kammala, niyyarka ta yi. Amma duk da haka, lokacin da duk za ka yi kabbara harama, za ka sake sabunta wannan niyyar, kuma ka sabunta niyyar bin liman. Wannan ita ce ƙa'ida. Bayan niyyar da za ka ƙulla ta farko za ka yi sallan tarawihi, a duk lokacin da za ka yi kabbara harama kuma za ka sabunta wata niyya, don ya bambanta me kake yi. Don sallah na nafilfilun ai akwai da yawa. Akwai nafila ta mutlaki, haka nan kawai ka yi kabbara harama, ka yi raka'a biyu ka sallame, bai alaƙa da kafin azhar ko bayan azhar ko tarawihi ko rak'atul fajr ko salatul haja, bai alaƙa da wannan. Kawai kayi ne kana buƙatar lada. To amma in dai kana so ka bambanta wata sallah zuwa wata sallah, to ita wannan niyya ita za ta bambanta maka wa'annan sallolin. Yanzu da kai kabbara harama nan, kafin kai kabbara harama, niyyar mai ka kulla, tarawihi ko rak'atul fajr ko tahiyatul masjid, shine dole. Don haka ana buƙatar ka kulla niyya a duk lokacin da za ka yi kabbara harama. Allah samu gane. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار. يا الله، نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وما قضيت من قضاء فاجعل عاقبته لنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وتلاوتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا جميع أعمالنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.